لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ورب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. والسلام عليكم ورحمة الله.
Dace da 4 ga watan Sha'ban, watan 8 a wannan shekara ta 1425 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shi ne yammaci na 18 kenan ko 19, 18 ga watan 9 shekara ta 2004 miladiya, don ci gaba da karatun littafin mu mai albarka Riyadus Salihin. Wannan kuma shi ne darasi na 60. Darasin da ya gabata muna cikin babin raja'i, mun karanta wani adadi na hadisai. Ina kyautata zaton hadisin da muka tsaya a kansa hadisin Jabir dan Abdullahi da yake ja'a a'rabiyyun ila an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam fa qala ya rasulullah mal mujibatani? Fa qala man mata la yushriku billahi shay'an dakhala al-janna wa man mata yushriku bihi shay'an dakhala an-nar. Yau za mu tashi kan hadisin Anas bin Malik. وعن أنس رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم ومعاذ رديفه على الرحل قال يا معاذ، قال لبيك يا رسول الله وسعديك. قال يا معاذ، قال لبيك يا رسول الله وسعديك. قال يا معاذ، قال لبيك يا رسول الله وسعديك ثلاثا. قال ما من عبد يشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله صدقا من قلبه إلا حرمه الله على النار. قال يا رسول الله أفلا أخبر بها الناس فيستبشروا؟ قال إذن يتكلوا. فأخبر بها معاذ عند موته تأثما. متفق عليه. وقوله تأثما أي خوفا من الإثم في كتم هذا العلم. Wannan hadisi an karɓo shi daga Anas dan Malik, Allah ya kare da gare shi. Anas dan Malik ya ce lalle manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam wa Mu'adh radifuhu ala ar-rahl. Mu'adh na goye bayan sa akan sirdi ɗaya na raƙumi, ar-rahlu sirdin raƙumi. Wato manzon Allah na haye akan raƙumi ko kan dabba. Wa Mu'adh radifuhu, Mu'adh ibn Jabal kuma na goye a bayansa. Kala sai manzon Allah ce ya Mu'adh, ya kai Mu'adh. Kala sai shi Mu'adh ya ce labbaika ya Rasulullahi wa sa'daik. Amsawarka ya manzon Allah tare da girmamawa a gare ka. Manzon Allah ya sake cewa ya Mu'adh, Mu'adh ya sake wannan takalbarsa labbaika ya Rasulullahi wa sa'daik. Manzon Allah ya sake faɗin ya Mu'adh, Mu'adh ya sake mai ta labbaika ya Rasulullahi wa sa'daik, wato salatin har uku. Wato manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam na son ya ja hankalin Mu'adh a matsayin sa na mai saurare akan ya bayar da kulawarsa kan saƙon da zai isar masa a baya. Sannan sai manzon Allah ce ma min abdin yashhadu an la ilaha illallah, babu wani bawa da zai shaida ba abin bauta bisa ga cancanta sai Allah, wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, kuma ya shaida cewa lallai annabi Muhammad bawansa ne manzansa ne, sidqan min qalbihi, yana mai gaskata haka din daga zuci irin yadda bakinsa ya furta, illa harramahu Allah ala nar, face sai Allah ya haramta shi ga wuta. Qala ya rasulullah, da Mu'adh yi wannan magana sai ce ya manzon Allah, afala ukhbiru biha an-nas fa yastabshiru, shin ba zan bai wa mutane labari ba dan su yi farin ciki, su faranta wa junan su rai, su yi wa junan su bishara da jin wannan? Qalu, sai manzon Allah ce idan yattakilu, yo ai in ka ba su labari sai su dogara da ita kalmar shahada din su daina aiki, ya ne su kar ka ba su labari. Fa akhbara biha Mu'adh inda mautihi ta'assuma.
Daga baya sai Mu'az ibn Jabal ya ba da labarin wannan hadisi inda mautihi, dab da lokacin mutuwarsa, ta'assuman, wato dan jin tsoron kar ya zanto yayi laifi ya koyi ilimi. Da in ba dan ya faɗa ba ya za mu samu shi wannan hadisi? Faɗa sa sai aka ji hadisi. Ina ba za mu fahimta. To wannan hadisi ko shakka babu ya dace da a kawo shi a babur raja, domin hadisin na nuna cewa dukkan mutumin da kalmar shahadarsa ta gyaru, to an haramta shi ga wuta, an haramta wa wuta ta tuna masa. Ina ba za mu fahimta. To kaga wannan na sa bawa ya sa rai game da rahamar Ubangiji, ko da kuwa yana zakewa waɗansu ayyuka na laifi. Dogaro da wannan hadisi na Mu'az ibn Jabal, matakar yana shaidawa ba abin bauta bisa ga cancanta sai Allah, kuma annabi Muhammad manzon Allah ne, kuma hakan ya faɗa da gaske a cikin zuciyarsa, to Ubangiji ta'ala ya haramta wa wuta cin namansa. Wa an Abi Hurairah aw Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhuma shakka rawi ولا يضر الشك في عين الصحابي لأنهم كلهم عدول. قال: لما كان غزوة تبوك أصاب الناس مجاعة، فقالوا: يا رسول الله، لو أذنت لنا فنحرنا دوابحنا فأكلنا وادهنا. فقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: افعلوا. فجاء عمر رضي الله عنه فقال: يا رسول الله، إن فعلت قل الظهر، ولكن ادعوهم بفضل أزواجهم ثم ادعوا الله لهم عليها بالبركة، لعل الله أن يجعل في ذلك البركة. فقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: نعم. فدعا بندع فبسطه، ثم دعا بفضل أزواجهم، فجعل الرجل يجيء بكف ذرة، ويجيء الآخر بكف تمر، ويجيء الآخر بكثرة، حتى اجتمع على الندع من ذلك شيء يسير. فدعا رسول الله عليه صلى الله عليه وآله وسلم عليه بالبركة، ثم قال: خذوا في أوعيتكم. فأخذوا في أوعيتهم حتى تركوا ما في الأسكر وعاء إلا ملؤوه، حتى ما تركوا في الأسكر وعاء إلا ملؤوه، وأكلوا حتى شبعوا وفضل فضله. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أشهد أن لا إله إلا الله وأني رسول الله، لا يلقى الله بهما عبد غير شاك فيحجب عن الجنة. رواه مسلم. Mahallin shahid a cikin hadisi shine ƙarshe, amma hadisi yana da darussa mai yawa da za mu fahimta a ciki. Imam an-Nawawi ya ce wa an Abi Hurairah aw Abi Sa'id al-Khudri. Wannan hadisi an karɓo shi imma dai daga Abu Hurairah ko daga Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu. Ma shakkar rawi, marwayi daga wajensu yayi shakka, imma dai daga Abu Hurairah, imma daga Abu Sa'id al-Khudri. Ɗaya daga cikin biyu ne abin ya faru. Sai Imam an-Nawawi ya ce wala yadurru shakku fi ayni sahabi, shakka dangane da tantance wane ne cikin sahabbai ya ji wannan hadisi daga manzon Allah, wannan baya cutarwa. Li'annahum kulluhum udul, domin sahabbai gaba ɗayan su adalai ne. Yan waɗansu mutane ne ba sahabbai ba, kai shakka tsakanin kowa ne kowa ne, to sai an bi diddigi dan a tabbatar wane ne, dan kila ɗaya daga cikin su ya zanto adali, ɗaya daga cikin su ya zanto ba adali ba, ɗaya daga cikin su ya zanto suka, ɗaya daga cikin su ya zanto da'i. Kaga in suka ne hadisi ya zama sahihi, in da'ifi ne hadisi kuma ya zama da'ifi. To amma sahabbai gaba ɗayan su adalai ne, ɗaya ya baka labari sai ka manta kowa ne daga cikin su, wannan baya cutarwa dan ka manta sunan shi ko dan ka manta kowa ya, domin dukkanin su gaba ɗaya adalai ne. Kala in ma Abu Hurairah ne to shi ne ya ce, in kuma Abu Sa'id al-Khudri ne shi ne dai ya ce, lamma kana ghazwat Tabuk, yayin da yaƙin Tabuk ya kasance, asaban nasa maja'atu, yunwa ta samu mutane, yunwa mai tsanani ta samu mutane. Fa qalu ya rasulullah, sai suka zo wajen manzon Allah suka ce, ya manzon Allah, law azinta lana fa naharna nawabihana, ina ma za ka yi mana izini mu yanka raƙuman mu. Annawadih jam'i na nadih, nadih raƙumi.
Amma galibi sukan ce nadih ga raƙumi wanda ake amfani da shi wajen jan ruwa. A san Larabawa da suke raye cikin sahara suna da rijiyoyi waɗanda suke da matuƙar zurfi, zurfin su yayi tsanani. To da haka su suke dabara ta jan ruwa, dan idan ƙaramin guga ne ka zura kuma kafin ka jawo da wahala, kaga abin da zaka ɗebo kuma sai ka sake maimaitawa. To sai su samu katuwar salka ko ka ce katon guga wanda kila idan aka ɗauko shi kaɗai zai zama rabin duro ko kuma ma kila ya kai duro. Sai su zura shi su kulla igiya, idan ya kai can ƙarshen rijiyar suka tabbatar ya cika, sai su ɗaura wa raƙumi, sai su kora raƙumin ya ta tafiya. Mai yiwa daga nan gurin zuwa bata gugan ya kawo bakin ga. Ina fata wasu rijiyoyin zurfi ne da su sosai sosai. To irin wannan raƙumin shi ne ake kira nadih, in suna da yawa nawadih. To amma sai zanto kalmar larabcin ana amfani da ita ga raƙuma su wanda ake jan ruwa da shi ko wanda ya ce da yunwa sai yunwa sai muka ce ya Rasulullahi law azinta lana, ina ma kai mana izini fa naharna nawadi ana mu yanka raƙuman mu, fa akanna mu ci naman su, wadda hanna mu samu kaki ne ko kitse a jikin su wanda za mu amfana da shi wajen cin abinci. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce da su sahabbai ifalu, eh ku je ku yanka. Fa ja'a Umar radiyallahu anhu, sai Umar dan Khattab ya zo wajen manzon Allah kira da mutum tabbata gare shi. Fa qala ya ce ya Rasulullah, ya manzon Allah, in fa'alta qalla az-zahru, in har kai umarni da haka aka yayyanka raƙuma to kuma abin hawa zai kaɗan. Lafazin az-zahru abin da yake nufi a larabci wato baya, to sai da aka yi amfani az-zahru ana nufin dabba, musamman dabbar da ake dogaro da ita a matsayin kayan sufuri ake hawan bayanta. To kama min babu itlaqil juz'i ma iradatul kulli, aka ambaci gadon baya amma ana nufin dabbar, domin gadon bayan shi ake hawa ko a dora kaya. Yace in fa'alta qalla az-zahru, in har ka ba da umarni da wannan shawara cewa a yayyanka raƙuma to kuma abin hawa zai karanta, dabbobi za su yi kaɗan. Walakin du'uhum bi fadli azwajihim. Yanzu Umar ke ba da wata shawara da wanda wancan da kenan. Abin da muke gani, ka nemi kowa ya zo da ragowar guzurinsa. Ud'uhum, ka kira wasu kowa ya zo bi fadli azwajihim, da ragowar guzurinsa. Azwaj jam'i ne na zad. Idan an ce zad ana nufin guzuri ko ana nufin abinci. Ko da abinci a gidanka ba wai sai na matafiyi ba. Galibi kan fahimci idan an ce zad ana nufin guzuri na matafiyi. To kuma idan an ce guzuri a wasu shine wanda matafiyi ke rikewa dan a hanya ya amfani da shi. To amma a larabci wanda matafiyi ke rikewa ma ana kiran shi zad, dan Allah ce wa tazawwadu fa inna khayra zadi taqwa. To haka wanda yake a gida ma ake amfani da shi ba wai sai a halin tafiya ba, duk a larabci ana iya kiran shi zad. Kace tanawaltu zadi qabla an akhruja min al-bayt, wato na ci abinci na kafin in fito daga gida, kana nufin za a abinci na. Kace kowa ya kawo ragowar abincin da ya rage wajensa. Sun madu Allah lahum alaiha bil baraka. Idan an tara abincin kowa ya kawo ragowar da abin da ke cikin buhunsa, mai dabino ya kawo, mai gero ya kawo, mai alkama ya kawo, an hada a wuri guda. Sun madu Allah lahum alaiha bil baraka, sannan sai ka roka musu Allah ya sa albarka. La'alla Allah an yaj'ala fi zalika al baraka, akwai sa ran Allah zai sa albarka a cikin haka in ka masa kai manzo Allah. Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam na'am, manzo Allah ce eh haka za a yi. Fada'a bi nit'in, sai manzo Allah ya yi umarni a kawo annitu. Annitu ita ce fata da aka je ne wanda ake amfani da ita a cikin fada dan a zauna ko kuma a cikin fada dan a zuba kayan abinci. Sukan yi amfani da fata ko ne wajen zama ko wajen zuba kayan abinci. Sai yasa aka kawo fata. Fa ba fata ko sai kin fada wannan fata. ثم دعا بفضل أزواجه sannan ya ce kowa ya kawo ragowar guzurinsa. Fa ja'ala ar-rajulu yuji'u bi kaffi dhura, sai ga mutum ya zo da tafi guda na masara, shine kawai abin da ya rage masa, kasan lalle ana cikin yunwa. Tafi guda na masara. Wa yuji'u al-akharu bi kaffi tamrin, wani kuma ya zo da tafi guda na dabino. Wa yuji'u al-akharu bi kisra, wani kuma ya zo da kisra, nau'i na kayan abinci irin na Larabawa. Hatta ijtama ala nifai, har aka tara shi akan wannan fata. Min zalika shay'un yasir, wanda abu kadan da ya taru na kayan abinci daban-daban akan wannan fata da aka shimfiɗa.
Fada'a Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam alaihi bil baraka. Sai manzo Allah ya roki cewa ya Allah ka sa musu albarka a ciki. Sun qala, sannan yake da sahabbai: khudhu fi awiyatikum. To kowa zo da buhunsa ya auna naki. Fa akhadhu fi awiyatihim, kowa ya ta zuwa da mazubinsa, mai bokiti ya zo, mai buhu ya zo, suka yi ta ɗiba a cikin mazubansu hatta ma tarku fil askari wa'an illa mala'u, har ya kasance gaba ɗaya a cikin wannan matafiyan, a karauka na matafiyan, babu wani bahu da aka bari face sai da aka cika shi. Wa aka kuma aka dafa wani abincin hatta ta bi har kowa ya koshi. Wa fadla fadla, kuma ga ragowa na abincin. Kaga annabtakar annabi ta tabbata a wurin kenan, mu'jiza ta annabta. Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ce: ashhadu an la ilaha illallah wa anni rasulullah. Na ce da ba abin bauta bisa ga cancanta sai Allah, kuma lalle na ce da ni din manzon Allah ne. La yalqa Allah bihi ma abdun ghayra shakin fa yuhjabu an aljanna. Ba yadda za a yi bawa ya gamu da Allah da waɗannan kalmomi guda biyu, shahadatu an la ilaha illallah wa shahadatu anna muhammadar rasulullah, baya shakka game da ma'anarsu, sannan kuma cewa a hana shi shiga aljanna. Ba yadda za a yi bawa ya haɗu da waɗannan kalmomin ba tare da yana shakka cikin su ba, da cikakken yaƙini ya gamu da Allah ya mutu da wannan kalmomin, sannan wai a hana shi shiga aljanna, ba zai yi ba. Kaga shi ne mahallin shahid cikin hadisi, wurin da ya dace da me, da babi na arraja, sa rai. Ma'ana matuƙar mutum yana da kalmar shahada gyararriya, babu shirka, kan wato ku lura cewa shahadatu an la ilaha illallah abin da take tabbatarwa shine wato mutum baya shirka, kamar yadda shahadatu anna muhammadar rasulullah abin da take tabbatarwa shine mutum baya bid'a. Don shahadatu an la ilaha illallah tana kore dukkan nau'in shirka, shahadatu anna muhammadar rasulullah tana rushe dukkan mai bid'a. Yanzu ya rage sai dai waɗansu ayyuka na kafa, amma dai ba shirka ba, bid'a ba, baya garawai dai baya shirka, baya bid'a. To babu yanda za a mutum ya je a wannan halin a hana shi shiga aljanna. Wannan hadisi Imam Muslim ya rawaito shi. To kaga daga cikin darussa da za mu ɗauka cikin wannan hadisi, doriya akan dacewarsa da babur raja, Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana neman shawarar sahabbansa, kuma sahabbai wani lokaci sukan gabatar da shawara wajen Annabi ba ma sai ya tambaya ba. Domin sahabin da ya zo ce lau azinta lana fa naharna nawadi ana, kai mana umarni mu yanka dabbobin mu mana, tunda abinci yayi kaɗan, raƙumi guda kuma kila ya ka yanka mutum 100 zai ci abinci da shi, ya za mu shiga cikin yunwa bayan ga wa'annan? Manzon Allah ce a je a yi. Sai kuma Umar ya zo da wata shawara, to a manzon Allah, tunda kai mu za ku da'awa ne, a sa kowa ya kawo ragowar abincin sa mana, sai kai wa abincin addu'a, ka roki albarka, mai wa Ubangiji ta Allah ya sanya albarka a cikin, shikenan kaga an samu abincin ba tare da an yi yanka raƙuma ba, wannan tana abin hawa ya kaɗan. Manzo Allah kuma ya ga wannan shawarar ta Umar ta fi dacewa, da aka sai aka ƙyale ta wancan, sai aka karɓi ta wannan. To kaga a nan gurin ya nuna sahabbai suna biyo manzon Allah shawara, kuma wannan ya nuna annabi kuma na karɓar shawarar. A ce a nan gurin duk shugaba da yake so ya dace da shugabancin shi, sawa'un sarki ne, hakimi ne, gwamna ne, chairman ne na karamar hukuma, darakta ne a ma'aikata, kamfani na gwamnati, kamfani mai zaman kansa, ma'aikata ta gwamnati mai zaman kanta, dan kasuwa ne, mutum ne a magidanci tsakanin shi da gidajensa, yana daga cikin abin da zai taimaka masa a rayuwa shawara. Da kuma kowane mutum yana da haƙƙin ya baka shawara, sai dai ko ba lalle ba ne kowace shawara sai ka karɓa. Dai idan aka ba da shawarwari guda uku, sai ka duba ka ga wanda tafi maslaha sai ka karɓa. Kai kuma idan ka ba da shawara ba karɓa ba, ba wani dalilin da bacin rai. Dan akwai mutane wanda idan ya ba da shawara ba karɓa ba, ko da an karɓi ta wani ciki gane yake kuma an ci mutuncin sa, ko an sa shi kiran shi ta ce yau me amfanin zo mu ka ba da shawara ba karɓa. To ka ba da ba karɓa ba, kila ta wani ta fi taka muhimmanci, sai yasa kai ba a karɓi takan ba. Yanzu wancan sahabin da ya ce a ba da umarni a yanka raƙuma, manzo Allah bai karɓi tashi ba, da ta Umar ta zo, kuma shi bai bata rai ba ai. Shi da kanshi zai lura cewa lalle maslaha ta fi tabbatuwa a cikin shawarar Umar sama da shawarar. Sannan kuma abin da yake nuna mu'jiza ta Annabi sallallahu alaihi wa sallam, gashi nan take ya roki Ubangiji kuma Allah ya sanya albarka a cikin abin da wato ainihin aka roƙa. Ba lalle ba ne sai yau wannan hadisin ai bai nuna mana annabi ana ai bai nemi shawara ba. Lamma kana gazo Tabuka asaban nasu maja'atun fa qalu ya rasulullah, zuwa suka ce ya manzon Allah, kai tsaye ba tare da manzon Allah ya nemi shawara ba. Ba lalle ba ne sai an nemi shawara.
Idan ka ga maslaha game da rayuwar wani dan uwanka musulmi, sawa'un shugaba ne ko mutum ne magidanci a gidansa ko mai kasuwanci da kasuwancinsa ko mai kamfani, kaga wani abu da ya dace da shawara sai ka faɗa masa. Kaga wani abu da ya dace, sai dai in kana ganin kai ba ka da wata alaka da shi, sai da in ka karɓa kila ba zai kimanta shawarar ka ba. To wannan baya cikin sharti sai ka faɗa da kanka. Samu wani na hannun damansa ka faɗa masa, shi ya faɗa masa. Wato babban abin da ake so ka amfanar da uwanka, ka amfanar da dan uwanka musulmi, ko ka amfanar da taron jama'ar musulmi ta kowace hanya, sawa'un kayi haka kai da kanka kai tsaye ko kuma ta hanyar wasita ka sanya wani a tsakiya. Kar in ce dole sai in ni na faɗa da baki a karɓa. Yanzu misali kila kana da shawara da zaka ba gwamnan garin nan ko chairman na karamar hukuma ko sarki ko hakimi, to amma ba ka da alaka da shi ta yadda za a baka dama ka gani. Idan ka je gamma na ma kace kana son ka ga gwamna, sai a ganka wani arene, sai kuma addu'a za ka zo kana neman ganin gwamna, kuma shawarar ka mai amfani ce, amma su ba yan protocol kai baka cikin mala'un gari ko mukarrabun da za a ce zo ka wuce. To kaga a nan gurin sai ka nemi su wane ne mala'un ko mukarrabun da za a ce su je su wuce, sai ka faɗa musu. Ka faɗa da tsarkakakkiyar niyya kana neman abin da zai zama maslaha ga al'ummar musulmi, sai ga Allah ya amfana da shawarar wannan da ya je isar sai aka karɓa ya aiki da ita. Kai kar ka damu, ba sai an ce kai ne ba ne ba, kar ka je ka ce ai da ya je ma sai nuna kamar shawarar ta ce ba ni na faɗa ba, sai kai ne dan Allah. Ka san duk muna da wannan a cikin society din mu, wannan rikicin da sauransu. Wani kuma idan ya je biyan gwamnati shawara ko ya ba sarki shawara, yana son a samu wata rana da gwamnati zai fito ya ce kai abu kaza da kuka ga mai aiki da shi, ai wani ne ya ba mu shawara na unguwa kaza na titi kaza. To ya zama shirme kenan kuma. In zai aiki da shi sai aiki da shi, ba sai ya ce ka ba shawara ba, amma tsakanin kai da shi zai iya maka godiya, wannan Allah saka da alkhairi, shawara ka ta amfana dan yi ƙarfafa gwiwar ka nan gaba idan ka samu wata shawara ka sake kawowa. Amma ba waɗanda su kuma daga cikin masu mulki ba, waɗanda wani zai kawo musu shawara mai amfani, dan girman kai lokacin da ake faɗin shawaran baya nuna ma tana da muhimmanci, kuma baya nuna ya ɗauka, baya nuna ma zai aiki da ita. Sai bayan kwana biyu ko kwana uku ko bayan wata ɗaya sai ya fito da ita a matsayin tunaninsa ne, sai ya zartar. Wasu ya fi ƙarfin wane ya faɗa masa. To kuma a cikin masu mulkin da akwai wannan gida dawan a cikin mu, da masu mulkin da waɗanda ake mulka da Allah ya raba mana asiri. Wa an Itban ibn Malik radiyallahu anhu wa huwa mimman shahida Badran قال كنت أصلي لقومي بني سالم وكان يحول بيني وبينهم واد إذا جاءت الأمطار فيشق علي اجتيازه قبل مسجدهم، فجئت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فقلت إني أنكرت بصري وإن الوادي الذي بيني وبين قومي يسيل إذا جاءت الأمطار فيشق علي اجتيازه، فوددت أنك تأتي فتصلي في بيتي مكانا أتخذه مصلى. Wannan hadisi an karɓo daga Itban ibn Malik, Allah ya kare da gare shi. Itban ibn Malik yana daga cikin wanda suka halarci yaƙin Badar. Wato a ambaci mutum sannan a ce yana daga cikin wanda suka halarci yaƙin Badar, wannan na nuna falalar sa kenan, don mahalarta yaƙin Badar suna da falala ta musamman. Tunda manzo Allah ya ce la'alla Allah attala ala ahli Badr fa qala a'malu ma shi'tum fa inni qad ghafartu lakum. Wato kamar Ubangiji ta'ala ya kalli waɗanda suka halarci yaƙin Badar ya ce da su daga yau ku aikata duk abin da kuka ga dama na gafarta muku. To shi yasa idan mutum ya je yaƙin Badar sai yake da wata falala ta wannan hadisi da na kawo yanzu yana cikin Bukhari. Qala ya ce kuntu usalli li qaumi bani Salim. Shi Itban ibn Malik ya ce ni ne limamin yan kabila ta ko mutane na wato Banu Salim, ni ne limamin su, ina yi musu sallah. Wa kana yahulu baini wa bainahum wadin, a tsakanina da su akwai wata korama ta ruwa da ta raba mu tsakaninmu da su. Gidana yana tsallake su suna tsallake inda masallaci yake. Idza ja'at al-amtar, idan ruwan sama ya zo, idan ba ai ruwa ba ba da matsala wucewa, ba idan aka yi ruwa korama ta kawo sai wannan ya hana ni wucewa. Fa yaduqu alayhi tiyazu, sai ya mun wahala yadda zan iya tsallake wannan korama kibala masjidin in fuskanci inda masallacin su yake. Fa ji'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, sai na zo wajen manzon Allah tsira da mun tabbata gare shi da iyalan gidansa. Fa qultu lahu, sai na ce da shi inni ankartu basari, ya manzon Allah yanzu kusan ina inkarin gani na, ma'ana ido na baya bani saƙonni daidai.
Duk mutumin da idansa yayi rauni ta yadda kila ga mutum ba za ka iya shaidawa ba, za ka ga duhun mutum amma ba ka iya shaida wane ne, ko kuma mutum da ya gan shi a biyu, to kaga lalle mutum zai iya inkarin ganin sa. Ma'ana ko da gani na ya ce mun kaza ne, ba na iya gaskatawa, tunda ya dama abin da gani na zai nuna mun da abin da yake shine hakika. Shine ma'anar inni ankartu basari. Wa anna alwadi ko wa inna alwadi alladhi bayni wa bayna qaumi yasilu idza ja'at al-amtar. Sannan koramar da ke tsakanina da mutane na takan gudana duk lokacin da ruwan sama ya zo. Al-amtar jam'i na matar. Fa yashqu alayhi yazu, sai ya mun wahala in je ya tsallake wannan korama. Kaga uzuri ne guda biyu, ga korama wanda take shiga tsakanin su, sannan kuma ga raunin ganin sa. Fa wajidtu annaka ta'ati, sai na yi fatan ina ma a ce ka zo, fa tusalli fi baiti makanan, kai sallah a wani bigire a cikin gidana, attakhidhu musallan, da zan riƙe shi in rinka yin sallah. Sai yanzu ba zan iya zuwa sallan jam'i ba idan ana damana, ko saboda ruwa zai hana zuwa masallaci. Idan korama ta zo har sai gulbi ya abin nan, kuma wani gulbin sai ya kwana biyu bai gama wuce ba, wani ya kwana ya yi ni bai wuce ba. To saboda haka ka samu zan zo in nuna wani waje cikin gidana, sai ka yi sallah a wajen, sai in riƙe shi nan ne wajen yin sallah ka. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, sai manzon Allah ya ce sa'af'alu, zan aikata. Fa gada alayya Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam wa Abu Bakr radiyallahu anhu. Yace da sassafe sai ga manzon Allah ya samu ko zuwa gidana tare da sayyidina Abubakar Siddiq, wanda wannan ke nuna falalar Abubakar Siddiq da kuma ishara na cewa lallai shine babban wazirin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba'da mashtaddan naharu, bayan hantsi ya riga ya daga, wasta'azana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wato manzon Allah ya nemi izini da ya zo gidana. Kaga wannan a matsayinsa na shugaba baya cewa bari kawai in shiga kai tsaye ba sai na nemi izini ba, wannan muridina ne ko mabiyina ne, har sai da ya nemi izini. Yace fa azintu lahu, ni kuma na bashi izini ya shigo. Falam yajlis hatta qala, manzo Allah bai nemi ya zauna ba ma har sai da ya ce da ni aina tuhibbu an usalli min baitik, ina kake son in yi maka sallah dan ka riƙe shi wajen da zaka rinka yin sallah a gidan naka. Wato sai wannan ke nuna idan ka je wuri dan yin abu, to kai gaggawar yin wannan abin kafin waɗansu ababai su zo su faru. Ka san wani da ya tashi yin abu guda ɗaya, yan abubuwa uku suka zo a tsakiya sai su hana shi yin wancan da ya niyya, sai ya zama to kwantai waɗannan sababbin kuma su ya kamata a bari sai gobe. To yana daga cikin siyasar gudanar da aiki abin da dama shi ka taho za ka yi, kar wani ya tsare ka ya kautar da kai ya canja ma alƙibla zuwa wani wuri har sai ka yi wannan. Sai fa in abin da aka canja maka alƙibla da shi to yana da matuƙar muhimmancin da baya karɓar jinkiri. Fa ashartu lahu ila al-makan alladhi uhibbu an yusalli fi, sai na nuna masa wurin da nake son yayi sallah din. Fa qama Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, sai manzon Allah ya tashi, fa kabbara, yayi kabbara, wa safafna wara'ahu, mu ko muka yi sahu a bayansa. Fa salla raka'ataini, yayi salla raka'a biyu, thumma sallama, sannan yayi sallama, wa sallamna hina sallama, muka yi sallama yayin da yayi sallama din. Fa habastuhu ala khaziratin tusna'u lahu, sai na dakatar da manzon Allah cewa ya dan jira, akwai dan abinci da aka shirya masa a gida. Fa sami'a ahlud dari anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam fi baiti, sai ragowar mutanen unguwa suka ji cewa manzon Allah ya zo gidana. Fallalar da kowa yake nema ina ma a gidan shi za ta miƙa ta a gidana. Lafazin addar ana nufin gida, yawanci kuma sukan ce addar suna nufin unguwa a larabcin da. Kaga gida guda ɗaya addar, sannan gida ana nufin unguwa gaba ɗaya, kamar nan ungogoro gaba ɗaya ka iya cewa da. Dan da ya ce ahlud dari na nufin mutanen unguwar kenan. Sai suka ji labari manzo Allah na gidana. Fa saba rijalun minhum, sai kawai mutane da dama suka taho gidan, hatta kasura rijalu fil bait, har mutane suka cika gidan. Fa qala rajulun, sai wani mutum ya ce ma fa'ala malikun la arahu. Fa qala rajulun zaka munafiqun la yuhibbu Allah wa rasulahu. Sai Wani daga cikin su ke cewa me Malik yayi ne kwana biyu ba ma ganin sa ko masallaci baya zuwa. Fa qala rajulun, sai wani mutum ya ce zaka munafiqun, ai munafiki ne, la yuhibbu Allah wa rasuluhu, baya san Allah baya san manzon Allah. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, sai manzon Allah ce la taqul zalika, kar ka sake faɗin wannan magana. Ala tarahu qala la ilaha illa Allah yabtaji bi zalika wajha Allah ta'ala, shin baka ji ya furta kalmar shahada ba yana mai neman yardan Allah da ita? Fa qala, sai ce Allahu wa rasuluhu a'lam, sai Allah da manzansa ne suka sani. Amma nahnu fa wallahi ma nara wuddahu wala hadithahu illa ila almunafiqina. Sai ya furta kalmar shahada tsakanin shi da Allah, wannan Allah ne ya sani, amma mu dai kam muna ganin duk kaunarsa da yake nunawa da zance da hira da yake yi kawai yana yi ne zuwa ga munafikai. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, sai manzo Allah tsara da wancan Allah tabbata gare shi ya ce fa inna Allah qad harrama ala an-nar man qala la ilaha illa Allah yabtagi bi zalika wajha Allah. Yace Allah madaukakin sarki ya haramta wa wuta wanda duk ya faɗi kalmar shahada yana neman yadda Allah da ita, wanda wannan shine mahallu shahid a cikin hadisin. To amma abin da za mu ɗauka na darasi a cikin hadisin, banda abin da yake da alaka da babin, sallar jam'i asalin ta wajibi ce, amma takan faɗi, wajibin takan faɗi akan mutum idan yana da uzuri karɓaɓɓe. Daga cikin uzuri karɓaɓɓe rashin gani, ko dai rashin gani gaba ɗaya ko raunin gani, ta yadda idan mutum ya taho kila zai rinka yin tuntube ya faɗa kwatami ko ya ƙetare titi ba tare da ya ga mota ta zo kusa da shi wata akwai haɗarin motoci su kada shi ko wani abu, to wannan sallar jam'i bata zama wajibi a kansa ba. In ya samu ɗan jagoran da zai kawo shi yana da farla in ya halarta, amma in yi zo na gida bai laifi ba. Sannan kuma duk wanda a tsakankanin shi da masallaci akwai wata korama da za ta hana shi zuwa, ba zai iya ketarewa ba, to shi ma wannan sallar jam'i bata zama wajibi a kansa ba. Ina fata an fahimta. Sannan abu na biyu, ashe ya halatta a cikin gidana in riki wani waje wanda zan rinka yin salloli a wajen, wanda kullum na tashi yin salloli na nafila a wajen zan yi. Ga wani wuri sananne, sawa'un a cikin ɗaki ne ko a cikin falo. A madadin yau in yi a can, gobe in yi a can, jibi in yi a can, gata in yi a can, sai in lizanci wani wuri guda ɗaya. In wani dalili ya sa na canza ɗaki ko na canza fasalin ɗaki, kuma na iya canza wannan wurin. Amma dai in riki wuri wanda nan zan rinka yi, tun daga shi wannan sahabi yana son ya riki wuri da zai rinka yin sallah, ko manzo Allah bai ce masa ya aiko ina ga dama ka iya yi. Ina fata an fahimta. To sannan idan mutum ya riki wani wuri a matsayin inda zai rinka yin sallar nafila a gidansa, sawa'un mace ko namiji, mace ta riki wuri da za ta rinka yin sallah a ɗakinta, ko namiji ya riki wuri inda zai rinka yin sallah a gidansa, shin wannan wurin yana da hukunci daidai da na masallaci? Ba ya da hukuncin masallaci. Domin hukuncin masallaci shine idan ka je wajen zaka yi tahiyatul masjid, to ba za a ce kuma dan ka shiga nan sai ka yi tahiyatul masjid ba. Hukuncin masallaci ana iya itikafi a cikin sa, to ba za ka ce nan gurin kuma shi ma za a iya itikafi a cikin sa ba. Hukuncin masallaci mai janaba da mai haila ko biki ba za su shiga ba a zancen waɗansu maluma. To kaga a nan gurin ko ai ba za ka ce da mai haila da mai biki da mai janaba ba za su keta ta alfarmar wannan wajen ba. Ina ba ta an fahimta. Dan haka ba da hukunci irin na masallaci, sai dai yana da daraja ta an keɓance shi don bautawa Allah a wajen, amma bai kai ta matsayi na masallaci wanda aka riƙa a matsayin masallaci sawa'un na kamsu salawatu ballantana kuma na juma'a ba. A ina fatan kun fahimci wannan. Sannan kuma abu na gaba wanda za mu iya fahimta a ciki, wato annabi sallallahu alaihi wa sallama jikinsa mai albarka ne, kuma duk inda jikin annabi ya taba wajen wurin na samun wannan albarkar. Dan shine abin da wancan sahabi ya nema, ya nemi tabarruki ne da jikin annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya zo ya salla a wajen dan wurin ya zama yana da wata albarka ta musamman. Ina fata an fahimta. To yanzu idan aka ce idan muka ce annabi sallallahu alaihi wasallam jikinsa na da albarka, kuma dan haka ne wannan sahabi ya neme shi zo ya salla a wajen dan ya samu albarka na annabi ya taba wannan wurin, jikin annabi ya gogi wannan wajen dan ya rinka yin ibada a wajen. Shin wannan ya nuna yanzu ya halatta in nemi wani malami na, wani shehi na, shi ma in nemi tabarrukin sa ya je yi sallah a ɗaki na ko a falo na dan in rinka yin nafila a wajen? Bai halatta ba.
Saboda annabi tabbas ne 100% yana da albarka. Shehi na kuma tsammani ne, sa rai ne. Sa rai ne, tunda dai musulmi ne ina sa masa rai. Irin wannan sa ran da nake miki, irin sannan ni ma zan yi wa kaina. Ni da shi ba wanda ya fi wani. Kila a zahiri ya fi ni yawan ayyuka, kila a zahiri in fi shi yawan ayyuka, amma batini na ikhlasi tsakanin kowa da ubangijinsa ba a san wanda ya fi wani ba sai an je gobe kiyama. Da haka idan shehin ka ya ce bari in zo falon ka in sa maka albarka, sai ce ya kai ka samu tabbas din kana da ita. Na fata an fahimta. Ita zai ce ka masa rashin kunya ko ka masa ba dare ba ko ka zama ba wahabi ko dan izala. Amma dai ko sai ka ba wani shine zance na gaskiya da ya kamata ya ji, sawa'un daga bakin ka ko daga bakin wani. Ya rage ne in kana da ƙarfin halin ka faɗa masa ko in baka da ƙarfin hali ka bari mu ma faɗa a cikin karatu ya ji. To amma hakikanin gaskiya, hakikanin gaskiya wanda yake mutahaqqiqul baraka shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko mahallin shahid shine bayan annabi ya bar duniya, sahabbai ba a ga sashin suna kiran sashi cewa wani zo ka samu albarka a wurin zan yi nafila. Tabi'ai da suka rayu da sahabbai ba ga wani tabi'i ya kira wani sahabi irin su Abdullahi da Umar ko Abdullahi da Abbas cewa zo gidana kai mun sallah dan ka samu albarka ko dan wani abu ba. Amma su sahabbai a tsakankanin su da juna sun rinka neman albarkar manzon Allah lokacin rayuwarsa, wanda idan aka masa aski kusan su fada a wajen ƙoƙarin wawasan gashinsa na kansa sallallahu alaihi wasallam. Ruwa da ya alwala aka tara ruwan a cikin kofi daidai idan ya wanke gabarsa kar ruwan ya zuba kasa sai ya zuba a cikin wani mazubi. Sahabbai kamar su kisan kai da juna wajen kokowar kowa ya samu wannan ruwan, dan ruwa ne mai albarka. Amma yadda suka yi wa annabi haka ba ga kuma sauran sahabbai sun yi wa Abubakar da Umar da Usman da Ali haka ba, tare da cewa duk sauran sahabbai sun yadda Abubakar da Umar da Usman da Ali sun fi su falala. Ina ga wannan mahallin shahid ne a fili, wanda kuma yake da wannan duk wanda ya ji shehin da ya ce mana shi ma za a nema a tara ruwan alwalarsa ya kurkure baki ya bayar a nema albarka yadda shehuna suke wa mutane yanzu, to sai mu ce ina inda Abubakar shi kuma aka tara ruwan alwalarsa a kasko ya kurkure baki ya ba mutane suka nema albarka. Ba zai samu ba. Ina inda Umar ya haka, ina inda Usman ya haka, ina inda Ali ya haka, ina Sa'ad bin Abi Waqqas ya haka. To waɗannan mutanen gaba ɗaya ko sun fi dukkan wani shehi, dukkan wani wali da zai zo bayan ƙasa bayan su bai kai su ba. Kowane wali a ƙarƙashin su sun fi kowane wali walitaka, sun fi kowane shehi shehuntaka, sun fi kowa karama cikin duk waɗannan da ake lissafawa a yau a matsayin wane shehi, wane shehi, wane wali, wane wali. Eh? Albarka ya je ya masa sallah a wajen? Addu'a ta yi. Addu'a kuma zaka yi mun zan yi maka. Abinda manzo Allah ya faɗa cikin hadisin Muslim, wani mutum zai zo Uwaisul Qarni ka nemi maka addu'a, ka nemi roƙa ma gafara. Addu'a kuma wannan an hana? Mun yi magana akan addu'a? Kaga ba akan addu'a muke magana ba. Ka fahimci abin da muke magana dan kar wani zai kafa ma hujja da hadisin Uwaisul Qarni. Wallahi ba zai kai labari ba, na rantse da Allah ba zai kai labari ba. Addu'a wannan ba a hana ba. Wannan a yau ɗin nan zaka daga hannu kai addu'a har ga sayyidina Abubakar, dan lokacin da kace rabbana ighfir lana wa li ikhwanina allazina sabaquna bil imani, a tsammanin ka ƴan uwanmu da suka riga mu da imani, in aka ce mutum ɗaya zai shiga cikin wannan addu'ar wane ne? Sayyidina Abubakar. In an ce sun kai biyu sannan Umar, in sun kai uku Usman shigo, in sun kai huɗu, sai in sun kai dubbai ne kafin sauran musulman da ke tare da kai nan su shiga. Miliyoyi. To kaga a nan gurin ai za a iya cewa mai Abubakar zai da addu'ar ka, mai Umar zai da addu'ar ka. To amma wannan daban, dan shari'a ta nuna shi. Amma tabarruki da gangan jikin mutum, da ragowar ruwansa, da ruwan da ya alwala, da gashinsa, da sumarsa, da hula, da riga, da singiletin da ta taba jikinsa, ba a yin wannan sai da jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba mu taɓa ganin ba inda sahabbai suka je suna wawasan rigar Abubakar nan ta taba jikinsa, amma sahabbai sun rinka fatan su samu rigar da ta taba jikin Annabi, su samu wannan rigar. Wani abu da ya taba jikin Annabi su samu wannan abu. Wannan shine abin da muke magana akai. To amma kaga shehuna yanzu sun rera mutane hankali, sai kawai wani shehi kaza mai ci abinci ya wanke hannu ya kurkure baki ya ba mutane wasu sha ruwa, wasu nemi albarka. Wani lokacin abin ina muna kausa harshe ne ba dan kowa ba, saboda gaskiya Abin da suke fa suna neman takara ne da annabi. Annabi ne yake da matsayin, sai suke to mutu da shi su ma su samu su yi takara da shi. Ba sun san ba su isa ba. To kaga anan dole ka kawo su samu harshe. In ka kawo su samu harshe sun ji haushi, ko da yake su kila waɗansu ba su da rai, mabiyansu sun ji haushi, to su suka ja. Su cire su daga matsayin da suka kai su na annabi, to shikenan an riga an huta, ba wanda zai kawo su samu harshe. Allah ya samu gani. To kaga kenan annabi sallallahu alaihi wasallam ana tabarruki da jikinsa. Da haka yace ka nuna mun waje, ina son ka zo wurin ka yi sallah dan irin ka yin sallah a wajen abin nan. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam da ya tafi da sayyidina Abubakar a matsayin dan rakiya. Wannan ke nuna tafiya ko da a cikin gari ce zaka iya rikan dan rakiya, ballantana kuma in zaka yi tafiya wajen gari. Mustahabbancin ka riƙe dan rakiya ya tafi da kai. Fa gada alaihi rasulullah wa Abubakar radiyallahu anhu. Ina fata an fahimta. Sannan wani abu da zamu iya koya daga cikin hadisin, halaccin yin jami'i a cikin sallan nafila, ko da ba sallan tarawihi bace ba, kuma ko da ba a cikin ramadana bane, a wajen ramadana ya halatta a yi jam'i a cikin mai sallan nafila. To amma wannan zai zama kullum kullum? A bai halatta bai zama kullum kullum. So ɗaya a shekara, so ɗaya cikin wata shida, wata rana wani nafila ka zo ka bi shi, ko ni ina nafila ka zo ka bi ni muka yi, shikenan. Amma an nattakaza zalika adatan mutakarriratan ma bainal hin wal akhar, mulki wannan a matsayin al'ada ta yau da gobe, wannan kuma ya zama bid'a. Ina ba da fahimta. A cikin watan Ramadana ne wannan nafila ta kullum kullum har watan Ramadana ya wuce, wannan sunna ce. Dan hadisai sun nuna wannan, aikin sahabbai ya nuna wannan. Amma a wajen Ramadana wata rana kawai bisa ga dace, ba tsarowa muka yi ba cewa mu tafi masallaci kaza mu je mu sallar nafila, ko mu je gidan wani mu yi jam'in sallar nafila. Na zo masallaci na nafila sai ka ganni ka bi ni, ko ni na ganka na bi ka, muka yi nafila tare, ba mu saba Allah ba. Bisa ga dace abin ya faru, ba bisa ga mun tsaro ba. Kaga nan gurin ai wannan ya ce manzo Allah zo kai mun sallah a gidana, kai sallah a wajen tusalli, ba ce ba kai sallah kai da wani. Da annabi ya zo ya kabbara, sahabbai suka ga to bai muke, sai suka bi shi. Da sai na Abubakar da ya zo da su ƴan gidan sai suka bi shi, ko makwabta ba faɗa musu ba. Kaga abin ya zo ne bisa ga me dace, ba tsaro shi akai haka ba. Har annabi ya sallama, su ma suke sallama tare da shi. To wannan daidai inda hadisi ya nuna a nan za a tsaya a yi aiki da shi, kar a fadar ma'anarsa. Da akwai waɗansu matasa da na gani a wani gari wanda suka ɗauki wata al'ada, duk ranar daren juma'a za su haɗu a wani masallaci na juma'a a garin su yi ‘yan karatuttukan su, kuma can idan dare ya yi sai su yi tahajjudi. Aka ce me matsayin wannan? Nace bid'a ce. Ce wannan bid'a ce. Dan sun mai da abin juma'a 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 juma'a, duk juma'a sai sun taru a yi karatu, a zaɓo na ba karanta ko cikin Riyadu Salihin ko Bukhari ko Muwatta, a yi dan wa'azi, a faɗakar, a yi ta'alimi. Bayan an yi ta'alimi an gama, to kuma sai a tashi, sai kuma a yi tahajjudi cikin daren. To kaga wannan bid'a ce kaulan wahidan, babu wata magana akai, dan ba su da wani salaf magabaci akan wannan.
Malamin babban malami zai iya zuwa gidan wani ziyara haka ko sai ina kula.
Sai ko an samu gaba zan yi ba, tunda sauran mutane ma su ji abin da kace ba, alhamdulillah. Wa Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu قال قدم رسول الله ko da yake wa itban bi kasr al-ayn al-muhmala. Lafazin itban za a yi wa ainun kasra, ainun din da ba ta da dugo, wa iskanit ta, ta'un din kuma mai dugo biyu a sama, iskanit ta'il musannati fawq wa ma ba'daha ba'u muwahhada, wato ta'un din za a yi mata dauri, bayan ta kuma ga ba mai dugo ɗaya. Itban. Wal khaziratu bil kha'i al mu'jama, abinda ake nufi da al khazira a cikin larabci da kha mai ruwa, wato haka ne mai ruwa, wa zai da kuma zaira, hiya daqiqun yutbaku bi shahm, wato kamar gari ne na fulawa ko garin alkama ake dafa shi tare da kitse, to shine ake kiransa khazira, wato dai abinci ne na musamman suka yi domin taron Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mahallu shahid anan gurin, in zaka yi bako a gidanka ya halatta ka tanadan masa abinci ko abin sha dan ka karrama shi da shi. Qawluhu saba rijalun, da yace saba rijalun cikin hadisi bisa'il musallata da sa mai ɗigo uku a sama, ai ja'u wajtama'u, wato sai suka zo suka taru. Allah ce wa iz ja'alna al-baita Masabatan linnasi, masaba yani marja'an linnasi, makanin istima'in las. Muka mai da ɗakin Allah zanto wurin taruwar mutane. Idan ka ce saba rijalun, sai mutane suka taru kenan. وعن عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال: قدم رسول الله صلى الله عليه وسلم بسبي، فإذا امرأة من السبي تسعى، إذ وجدت صبيا في الصبي أخذته فألزقته ببطنها فأرضعته. فقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: أترون هذه المرأة طارحة ولدها في النار؟ قلنا: لا والله. فقال: لله أرحم بعباده من هذه بولدها. متفق عليه. Wannan hadisi an karɓo shi daga Umar dan Khattab, Allah ya kare da gare shi. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya zo bi sabiyin, wato kamar ya dawo daga wajen yaki, bi sabiyin, da wani adadi na fursunonin yaki, sune as-sabiyu bisin kenan. Fa idza imra'atun min as-sabi, sai ga wata mace cikin fursunonin yaki ɗin nan, tas'a, tana ta kai kawo, ta yi nan ta duba nan, ta yi nan ta duba nan, iz wajadat sabiyan fi sabi, kwatsam sai kawai ta samu wani yaro a cikin wannan fursunonin yaki, akhazatu, sai ta ɗauke shi, fa alzaqathu bi batniha, sai ta hada shi da cikin ta haka, ta rungume shi, fa rada'atu, ta kuma shayar da shi nono ya sha. Wato ɗanta ne a cikin rugumutsi ko taron mutane ta nemi shi ta rasa, tana ta nema, ta yi nan ta yi nan can, ba ta yi aune ba, sai gashi a gabanta, sai ta masa ta ɗauke shi ta rungume shi dan farin ciki, ta kuma sa masa nono yake sha. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, sai manzon Allah da mutum tabbata gare shi ce: a turawna hadhihi almar'ata, ko a tarawna hadhihi almar'ata tarihatan waladaha fi nar? Shin kuna ganin wannan matar za ta iya ɗaukan wannan yaron nata ta wurgi da shi cikin wuta? Qulna la wallah, sai muka ce wallahi ba za ta iya ba. Fa qala, sai manzon Allah ce: lallahu arhamu bi ibadihi min hadhihi bi waladiha. Wallahi Allah na jin kan bayansa sama da yadda wannan matar ke jin kai ko tausayin ɗanta. Wato jin tausayin Allah game da bayansa ya gara jin tausayin wannan mata game da ɗanta. Wannan hadisi muttafaqun alaihi. To tunda Ubangiji ta'ala yana da wannan rahama da jin tausayi game da bayansa, kaga shin bawa ya kamata ya ɗebe tsammani? Bai kamata ya ɗebe tsammani ba game da rahamar Ubangiji. Shine mahallu shahid a cikin hadisi. Yake daga cikin rahamar da Allah ya rarraba mana, 99 ya ajiye sai ranar tashin kiyama domin bayansa. To yanzu ka duba fadar rahamar da ke cikin duniya ɗin nan, wanda kowace uwa da take jin tausayin ɗanta, duk uban da ke jin tausayin ɗansa, duk mai jin kan da ke jin tausayin gajiyayye, za'ifi, ajizi, da wannan rahaman ne fa. Ka duba yawan halittun fako da yawan halittun ruwa, ka duba mutum, ka duba dabba, ka duba tsuntsaye, ka duba dukkan halittu gaba ɗaya. Wannan rahamar ce kashi ɗaya da Allah madaukakin sarki ya yi kasafinta a tsakanin mutane suke jin kai da ita, amma 99 ya ajiye ta ranar tashin kiyama ya ji kan bayi da ita. Wa fi riwayatin inna lillahi mi'ata rahmatin anzala minha rahmatan wahidatan bainal jinni wal insi wal baha'im wal hawam. Ubangiji ta'ala yana da rahama 100, amma ya saukar da ɗaya ya kasafta wa aljanu da mutane da dabbobi, sune albaha'im wal hawam da kuma ƙwarika. Fiha yata'atafun, da ita ne suke jin kan juna da tausayi, wa yatarahamun, suke rahama wa junansu, wa biha ta'tifu alwahshu ala waladiha, da wannan ne dabba ke jin tausayin ɗanta. Wa akhara Allahu 99 rahma, Ubangiji ya jinkirtar da rahama 99, yarhamu biha ibadahu yawmal qiyamah, wanda da su ne zai ji kan bayi a ranar tashin kiyama. Muttafaqun alayhi. Wa rawahu Muslim aidan min riwayat Salman al-Farisi radiyallahu an. Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi, amma shi ba daga Abu Hurairah ba. Sanadin sa yana cikewa zuwa ga Salman al-Farisi. Yace qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam inna lillahi mi'ata rahmatin, Ubangiji ta'ala yana da rahama 100.
Faminha rahmatun biha yatarahamu al-khalqu bainahum. Daga cikin 100 ɗin nan ya zaɓi ɗaya ya kasafta bayi suke jin kan juna da ita. Wa 99 li yawm al-qiyama, 99 kuma ya ajiye su sai ranar tashin kiyama. Wa fi riwayatin, a wata riwayar hadisin daban, inna Allaha khalaqa yawma khalaqa samawati wal arda mi'ata rahmatin. A ranar da Allah ya halitta sammai da kasai, a ranar ya halitta rahama ɗaya har guda 100. Kullu rahmatin tibaqun ma baina as-sama'i wal ardi. Kowace rahama guda ɗaya wato faɗinta ko girmanta ya kai tsakanin sama da ƙasa. Ma baina sama'i ila al-ardi. Fa ja'ala minha fil ardi rahma, sai ya saukar da rahama ɗaya a ban ƙasa. Fa biha ta'tifu al-walidatu ala waladiha, da wannan rahama ce ɗaya uwa ke jin kantanta. Wal wahshu wat tayr, dabbobi da tsuntsaye, ba'dha ala ba'd, sashin suke jin tausayin sashi. Fa idza kana yawmul qiyama, idan ranar tashin kiyama ta zo, akmalaha bi hadhihi ar-rahma, sai ya cika wato wannan rahamar guda ɗaya ɗin kuma ya cika da 99, ya cikan bayi da su. Wa anhu, haka an karɓo daga Abu Hurairah anin Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam fi ma yahki an rabbih tabaraka wa ta'ala. Daga manzon Allah tsira da aminci tabbata gare shi cikin abin da yake hikaitowa kai tsaye daga Ubangiji, wato hadisul qudusi. Qala, Allah maɗaukaki ya ce, aznaba abdun dhanban fa qala allahumma ighfir li dhanbi. Bawa ne yayi zunubi sai ce ya Allah gafarta min zunubi na. Fa qala Allah Tabaraka wa ta'ala, sai Allah ce aznaba abdi dhanban, bawa na yayi zunubi. Fa alima anna lahu rabban yaghfiru dhunub, yaghfiru dhanb, kuma nan take ya san cewa akwai ubangijin da shi ke gafarta zunubi. Wa ya'khudhu bi-dhanb, kuma shine ke riko da zunubin in ya ga dama. Thumma aada fa aznaba, sannan bawan ya sake komawa ya sake zunubi karo na biyu. Fa qala, ya ce ay rabbi ighfir li dhanbi, ya Ubangiji gafarta min zunubi na. Lafazin ai daidai ke daga ce ya, wato kamar shi ma adawatun nida'i ne. Akan ce ya Zaid, akan ce ai Zaid, akan ce a Zaid, akan ce aya Zaid, dukan su menene? Adawatun nida'i, ana amfani da su wajen kira. Ai rabbi, ya Ubangiji, ikfir li zambi, gafarta min zunubina. Fa qala Allah Tabaraka wa ta'ala, sai Allah maɗaukaki ce aznaba abdi zamban fa alima anna lahu rabban yaghfiru dhanb. Bawa na yayi laifi, ya kuma san cewa lalle akwai ubangijin da shike gafarta laifi. Wa yakhudhu bi dhanb, kuma shine ke riko da laifi din ya kawo mutum da shi in ya so. Thumma ada fa aznaba, karo na uku bawa ya sake zuwa da ya sake laifi. Fa qala, ya sake cewa ay rabbi ighfir li dhanbi, ya Ubangiji gafarta mun zunubi na. Fa qala tabaraka wa ta'ala, sai Ubangiji ta'ala ya ce aznaba abdi dhanban fa alima anna lahu rabban yaghfiru dhanba wa ya'khudhu bi dhanbi qad ghafartu li abdi falyaqul ma sha'a. Ubangiji ce bawa na yayi laifi, ya san yana da ubangijin da yake gafarta laifi ko ya kawo mutum da laifi. Eh? A ban karanta ba, ban falef oh falef algo fa sai ya ce wa ya'khudhu bi dhanbi, ko ya kawo mutum da laifi in ya ga dama. Qad ghafartu li abdi, wato na riga na gafarta wa bawa na, falyaf'al ma sha'a, yaje aikata duk abin da ya ga dama. Ga wannan makura kenan wajen kaiwa matuƙa wajen fatan rahmar Ubangiji. Mutum ya yi laifi har sau uku, ya tuba amma sake koma, ya tuba ya koma, ya tuba ya koma. A karo na uku din na ƙarshe Ubangiji ta Allah sai ya gafarta masa kuma. Komawa da sai bai sa ya ke ya gafarta masa. A sai kenan idan mutum ya tuba daga laifi sai ya zo sake koma, sannan sai sake tuba, za a karɓa shi. Amma akwai waɗanda suke ganin idan mutum ya tuba daga laifi idan ya koma ba za a karɓa ba. Kaga wannan kuskure ne, idan ya saba wannan hadisi, sannan ya saba wa zahirin ayat alqur'ani, dan Allah ya nuna matuƙar mutum ya tuba an qaribin, an qaribin kuma shine bai kai ga mutuwa ba. Sun mai tubuna min qaribin fa ulaika yatubu Allahu alaihi wa kana Allahu aliman hakima. Yaushe ne ba za a gafarta mutum ba? Idan rai ya zo makogaro, an fara zaro rai har ya zo makogaro, to ya kai gargara kenan. Da haka manzo Allah ce inna Allah yaqbalu tawbatal abdi ma lam yughargir. Allah na karɓan tuban bawa matuƙar bai kai gargara ba. Gargara kuma shine rai ya zo makogaro an fara zaro shi, to lokacin ko mutum ya tuba, tuba shi ba ta da amfani. Shi.
Shine walasat tawbatu lil ladzina ya'maluna sayyi'ati hatta idza hadara ahaduhum al-maut qala inni tubtu al-an wa lil ladzina yamutuna hum kuffar ulaika a'tadna lahum azaban alima. Wato dai wannan na nuna mana cewa duk irin laifi da muke yi, kada mu ɗauka cewa mun kai laifin da in mun tuba ma baya da amfani. Wannan alama ce ta taɓewa mutum yayi wannan zaton, yayi wannan tunanin, yayi wa kansa wannan mummunan tunanin, ko yawa Allah mummunan zato. Ya kamata ka ɗauka duk girman laifinka, idan ka tuba Ubangiji ta'ala zai yafe maka. Wannan hadisi muttafaqun alaihi. Wa qawluhu falyaf'al ma sha'a, cewa falyaf'al ma sha'a ai ma dama yaf'alu hakaza, matakar dai zai tuba to ya aikata abin da ya so, ko mun yawan sa, in ya tuba Allah zai yafe masa. Ay yuznibu wa yatub aghfir lahu, yayi zunubin ya tuba ne kuma zan gafarta masa. Fa inna tawbata tahdimu ma qablaha, tuba tana rushe abin da yake kafin ta. Wa anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wa anhu, daga wa kenan? Abu Huraira. Qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah ya ce wallazi nafsi biyadihi law lam tuznibu, na rantse da wanda raina ke hannunsa, ba dan kuna yin zunubi, law lam tuznibu, inda a ce ba za ku yi zunubi ba, la zahaba Allahu bikum, da Ubangiji ya tafiyar da ku, wala jaa bi qaumin yuznibun, ya zo da waɗansu mutanen da suke yin zunubi, fa yastaghfiruna Allah ta'ala, su rinka istighfari suna neman gafaran Allah, fa yaghfiru lahum, kuma sai Allah ya yafe musu. Wannan hadisi rawahu Muslim. Wani Abi Ayyub, irin wannan hadisan baka yin dogon sharhi akan su, ka ƙyale su a yadda suke. Wani Abi Ayyub Khalid ibn Zaid, dai wani sharhi zaka yi masa sayyidi? Ka ce masa haka ne, ka ce masa ba haka ba ne ba, magana ce ta manzon Allah kuma sahihiya. Amma in akwai wani bayani da yake buƙata, ai akwai babi da zai zo baya inda zai jamma bainal khawfi war raja'i. Wato Imam an-Nawawi ya tartibi mai kyau a wannan wurin, ya fara ambatan al-khawf, sannan ya kawo ar-raja. Babi na gaba sai ya ce babul khawfi war raja a hada da juna. Wannan ba ƙaramin fikihu ba ne ba gaskiya. To shi yasa kowane bayani insha Allah sai mun je can za mu yi shi. Yanzu kawai mu ɗauki hadisan a haka, yadda ka san waɗancan na tsoratarwa da firgitarwa, ka san waɗannan na kwaɗaitarwa, yayin da aka hada su a babi ɗaya sai ka ga yaya zaka mu'amalance su. Wato kuskure ne mutum ya ɗauki hadisi falan ɗaya gefe ɗaya. Yanzu duk wanda ya zo ɗauki hadisai da suke nuna raja'i da sa rai, ya kawar da kai da hadisan firgitarwa, to abin da zai faru gare shi shine al'amru min makarillah, sai ya aminta daga makarin Ubangiji, sai ya ɗauka ma babu azaba kawai, mutum ma yayi duk abin da ya ga dama, ya ci duke duk wanda ya ga dama, tunda da zai mutu da kalmar shahada shikenan zai shiga aljanna. To ɗaya kuma sai ya zo ɗauki hadisan da suke nuna razani da firgici, shi kuma gaba ɗaya sai ya firgita, ya tattara kayansa zuwa kabari tun kafin ranar mutuwarsa ta zo. To kaga ya kasa yin komai a duniya, sai ya kasance baya da ruhi na motsi. Dan arraja shine injin da ke motsa dan adam wajen aiki, amma firgici hana mutum saka ke yi. To idan mutum ya rinjayar da janibul khawf, to abin da zai faru shine zai samu alqanutu min rahmatillah, ya ɗebe tsamani daga rahmar Ubangiji, kuma wannan shi ma ramin halaka ne. Shi yasa na tattara bayanan, idan mun je can sai mu yi su gaba ɗaya. Nan wurin kawai na dan faɗa ne. Ma'ana dai kuskure ne ka ɗauki hadisan raja'i irin waɗannan su kaɗai, kamar yadda kuskure ne ka ɗauki hadisan khawf su kaɗai, ya kamata ka haɗa su da juna. Amma ya za ka yi da wannan? Manzon Allah ya ce ba dan kuna zunubi ba da sai Ubangiji ta Allah ya tafiyar da ku gaba ɗaya, ya halicci waɗanda za su rinka yin zunubi din. Ma'ana inda za ku daina gaba ɗaya da sai Allah ya tafiyar da ku. Kaga wannan idan wani ya zo sai ya fahimci ba sai ga tallata masa ake je kai zunubi, wanda kuma hakikanin gaskiya ba haka ba ne ba. Bayani zai zo nan gaba insha Allah. Wa an Abi Ayyub Khalid ibn Zaid radiyallahu anhu. Abu Ayyub al-Ansari mai masaukin Annabi kenan bayan Annabi ya je Madina, shine Khalid ibn Zaid. Wa shine wannan mala'iki cewa wai annabi manzo Allah ya je Madina, wanda ya soke shi shine Haladu farin tsoho. To Khalid ibn Zaid, ka san Hausa, Haladu, Khalid shine Haladu da Hausa. Khalid ibn Zaid radiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yaqul. Shine hadisin da na karanta ko wani da shine dai kai. Naji manzo Allah yana cewa laula annakum tuzibun, ba dan kuna yin zunubi ba, La khalaqa Allahu khalqan yuznibuna fayastaghfiruna fayaghfiru lahum. Da Allah ya halicci waɗansu halittun daban ba ku ba wanda za su rinka yin zunubin kuma su rinka neman gafara ya gafarta musu. Wato kaga a nan gurin ba tallata zunubi ba ne ba, tunda idan kai zunubi ya ce zai halicci waɗansu suna zunubi suna me? Suna neman gafara. To yaushe za su nemi gafara? In sun daina zunubin kenan, ba wai in sun yi istimrari akan zunubin ba. Rawahu Muslim. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala kunna qu'udan ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ma'ana Abu Bakr wa Umar radiyallahu anhuma fi nafarin. Abu Hurairah ce mun kasance muna zaune, kunna qu'udan, mun kasance a zaune tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma tare da mu akwai Abubakar da Umar, fi nafarin, cikin wani adadi na mutane. An nafar adadin mutane daga uku zuwa tara su ne nafar. Faqama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam min bayni azhurina, sai manzo Allah ya tashi a tsakanin mu, fa abta alaina, sai dan yi jinkiri bai dawo ba, ma'ana ya tashi ya bar mu muna zaune, yayi jinkiri bai dawo ba. Fa khashina an yuqtafa adunana, sai muka ji tsoron karfa wani ya tafi da manzo Allah ko waɗansu su kama su tafi a tsakankanin mu ba mu sani ba. Fa fazi'ina, sai muka firgita. Fa qumna, sai muka tashi. Fa kuntu awwala man faza'a ko man fazi'a, sai na zanto ni ne farkon wanda ya fara firgita. In ji wa kenan? Abu Huraira. Fa kharajtu abtadi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai na fita ina neman ina manzon Allah yake. Hatta ataitu ha'itan lil ansari, har na zo wata gona ta mutanen Madina. Al-ha'it gonar da take a kewaye kenan, an yi mata shinge. Imam an-Nawawi ya ce wa zakar al-hadith bi tulihi. Abu Hurairah ne ya ci gaba da ba da labarin tare da tsawon sa. Shi yanzu Imam an-Nawawi baya so ya kawo mana duk abin da hadisin ya kunsa, yana so ya kai mana inda ya muhallin shahid, inda ya shafi babin da ya kulla babin raja'i. Yace wa zakar al-hadith bi tulihi. Abu Hurairah da ya ta ambatan hadisin da tsawon sa gaba ɗaya har zuwa ina? Ila qawlihi, zuwa fadarsa. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ce izhab faman laqita min wara'a hadha al-ha'it yashhadu an la ilaha illa Allah. Yace tafi, duk wanda ka gani a bayan wannan katangar yana mai shaidawa cewa babu abin bauta bisa ga cancanta sai Allah, mustaiqinan biha qalbuhu, zuciyarsa ta ɗauru akan haka bisa ga yaqini, fa bashirhu bil janna, to kai masa bishara da gidan aljanna. Rawahu Muslim. Wannan hadisi Imam Muslim ne ya ruwaito shi. Wa an Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallama tala qawla Allah azza wa jalla fi Ibrahima. Wato Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya karanta zancen Allah da ke cikin suratu Ibrahim, rabbi innahunna adlalna kathiran minan nas faman tabi'ani fa innahu minni. Inda Annabi Ibrahim ke cewa ya Ubangiji, su fa gumaka sun halakar da yawa daga cikin mutane, da haka duk wanda ya bi ni to fa yana tare da ni, wanda ya bi ni yana tare da ni, wa man asani fa innaka ghafurur rahim, wanda ko ya saba mun to wannan kuma al'amari na gare ka ya Ubangiji, kai mai gafara ne mai jin kai ne. Wa qawla Isa, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta maganar Annabi Isa alaihi salam da ke cikin suratul Ma'ida, inda yake cewa da Ubangiji in tu'azzibuhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul Hakim. Ya Ubangiji, idan kai musu azaba bayinka ne, ba wanda zai ce dan me, idan ko ka gafarta musu to kai ne al-aziz mabuwayi, al-hakim ko mai hikima. To kaga shi Annabi Ibrahim ya ce wanda ya bi ni dainawa ne, wanda ko ya saba mun to ya Allah kai mai gafara ne mai rahama ne. Bai ce a jikansa ko a masa gafara ko a jikansa, ya ce wanda ya saba mun dai kai mai rahama ne, wanda ya bi ni kuma nawa ne. Annabi Isa kuma ya ce in kai musu azaba bayinka ne, ba wanda zai ce dan me, in ka ji kansu to kai al-aziz ne kuma al-hakim ne. Farafa yadayhi, manzon Allah sai ya daga hannayensa wa qala, ya ce Allahumma ummati ummati, ya Ubangiji al'ummata al'ummata. Shi manzon Allah bai danka ba a hannun Ubangiji ba, ya ce ya Allah in ka ga dama kai musu azaba, in ka ga sallallahu alaihi wasallam. Harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim sallallahu alaihi wasallam.
Wa baka, har ya fashe da kuka. Fa qala Allahu azza wa jalla, sai Allah madaukakin sarki ya ce, ya Jibril izhab ila Muhammadin, ya kai Jibril je ka wajen Muhammad, wa rabbuka a'lamu, Ubangiji ya fi ka sanin me yake ciki, amma je ka fasalhu ma yubkihi, ka tambaye shi me yasa kake kuka. Ai Allah ya san me yasa manzo Allah yake kuka, amma kai Jibril je ka tambaye shi. Fa atahu Jibril, sai malaika Jibril ya zo, fa akhbarahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bima qala, manzo Allah ya ba shi labarin abin da ya faɗa, wa huwa a'lamu, Allah ko shine mafi sani. Fa qala Allah ta'ala, sai Allah ya ce ya Jibril izhab ila Muhammadin fa qul inna sanurdika fi ummatika wa la nasu'uka. Jibril je ka faɗawa annabi Muhammad cewa inna sanurdika fi ummatika, lalle mu za mu sa har sai ka yadda game da hukuncin da za mu yi na al'ummarka, wala nasu'uka, ba za mu muna na maka ba. Tunda ko aka ce ba za a muna manzo Allah ba, ma'ana dukkan mu nan za mu sa ran mu shiga aljanna. Tunda in ɗaya zai shiga wuta ran manzon Allah ba zai so ba. Wannan hadisi shi ma Imam Muslim ya rawaito shi. Waɗannan hadisai ko shakka babu duk sun dace da cikin wannan babi, mahallin shahidin su duk asirri ke baya buƙatar dogon bayani. Hadisin ƙarshe da za mu karanta a yanzu, wa an Mu'adh bin Jabal radiyallahu anhu qala kuntu ridfa an-nabi sallallahu alaihi wa sallam. Da ar-ridfu da ar-radif ma'anarsa yana bayan manzon Allah kenan, a haye akan dabba ɗaya, ala himarin kan wani jaki. Fa qala ya Mu'adh hal tadri ma haqqullahi ala ibadihi? Kai Mu'adh ka san haƙƙin Allah akan bayinsa? Wa ma haqqul ibadi ala Allah? Ka san haƙƙin bayi akan Allah? Qultu Allah wa rasuluhu a'lam. Sai Allah da manzansa ne yafi sani. Qala, sai manzon Allah ya ce fa inna haqqallahi ala al-ibad an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a. Haƙƙin Allah akan bayi, su bayin su bautata masa kasa hada shi da wani. Wa haqqul ibadi ala Allah alla yu'azziba man la yushriku bihi shay'a. Haƙƙin da bayi suke da shi akan Allah, Allah ba zai yi azaba ba ga dukkan mutumin da baya shirka. Fa qultu ya rasulullah, sai Mu'az ya ce ya manzon Allah, afala ubashirun nas, shin bazan je in yi wa mutane bishara ba da wannan hadisi da na ji daga bakinka? Qala, sai manzon Allah ce la tubashirhum fa yattakilu, kar kai musu bishara kuma su je su dogara da kalmar shahada su ki aiki, kalle su su yi ta aiki. Muttafaqun alaihi. Wato kaga wannan hadisin ya riga ya yanke gadan baya kenan, ma'ana da dole sai kai mai in ya zanto har sahabbai da ƙarfin imanin su manzo Allah na cewa idan kai musu bishara kila za su daina aiki, to ya yanzu idan ka koro wannan hadisan kai shiru a cikin jama'a kai musu bishara shikenan ai. Ma'ana na da ma da ƙarfin imanin su ga irin matsayin da manzo Allah ya ɗauka. To a nan gurin mu gane haƙƙi na Allah akan bayi haƙƙi ne da Allah ya wajabta wa bayi, tilas su yi, in sun ƙi yi musu azaba. Amma haƙƙi na bayi akan Allah haƙƙi ne da Allah ya ci wa kansa alkawari, ya ɗaukan wa kansa, dan shi ba wanda ya sai wajabta mishi wani abu. Kaga akwai bambanci tsakanin haƙƙin guda biyu. Haƙƙin Allah kan bayi tilas ne bayi su bi ko a yi musu azaba, amma haƙƙin Allah, haƙƙin bayi a wurin Allah kuwa haƙƙi ne na Allah shi ya ɗaukan wa kansa, ba wanda ya tilasta masa, dan ba abin da yake wajibi a kansa subhanahu wa ta'ala. Falala ce da karamci daga gare shi subhanahu wa ta'ala. To yana da sai mu dakata a nan gurin, abin da muka faɗa zama daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure mu kuma Ubangiji ta'ala shi ya fi mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ko yana cewa shi ya halatta mutum ya yi itikafi a masallaci wanda ba na juma'a ba? Eh, ya halatta idan ranakun da zai yi itikafin ba juma'a a cikinsu. Zai itikafin kwana biyu a lokacin da bai shafi juma'a ba, Asabar Lahadi ko Litinin Alhamis ko Laraba Alhamis ko Litinin Talata nake nufin ko Laraba Alhamis, kaga nan duk ba su shafi juma'a ba. Inda zai yi wani adadi da juma'a ba ta shigo cikin su ba na kwanaki, to ya halatta yayi ko da a masallaci ne da kamsu salawat, da sharɗin ana yin salloli guda biyar gaba ɗaya a cikin jam'i a masallacin. Ba kawai an gina masallaci ba gingirin na kamsu salawati, amma wani lokacin sallah ɗaya ake cikin jam'i sauran ba a yi. Amma idan kwanakin da zai yi itikafi sun shafi juma'a, to dole ya je masallacin da yake na juma'a.
Domin shi itikafi mustahabbi ne, halartar sallan juma'a kuma wajibi ne. Kaga lokacin da ya tsaya itikafi, to kaga bai je juma'a ba kenan, ya tsaya mustahabbi ya ƙi yin farilla. To kuma idan ya fito ya tafi juma'a, to kaga kuma ya karya ka'idar itikafi. To shine tun farko sai yayi a cikin masallacin da yake na juma'a, idan akwai juma'a cikin kwanakin da zai yi itikafi. Hadisin da yake magana akan wannan makaho, ya za mu yi mu haɗa shi da hadisin da ya nuna wani makaho da ya zo shi kuma ya nemi izini ya daina zuwa sallan jam'i, maza Allah bai ba shi izini ba? Ɗaya ne daga cikin biyu, ko mu ɗauka shi wannan hadisin ya shafe wancan, ko kuma mu ɗauka wannan qadiyatu ainin ce la umuma laha, wanda ban tsammanin qadiyatu ainin ce. Wannan hadisin zai fi zama shine mutaakhir, wancan ya zanto ya riga shi zuwa. Wancan ya fa'idantar da wajibcin sallar jam'i, wannan kuma ya nuna a iya karɓan uzurin mutum. Ina neman bayani akan hadisin Abdullah bin Umar, a Abdullah bin Utba ibn Mas'ud, wanda yake cewa babu wanda ya zo a babin ijra'i ahkamin nasi ala zahir, wanda Umar dan Khattab yake cewa inna nasan kanu yu'khaduna bil wahyi fi ahdi Rasulullah. Menene muhimmancin kawo shi alhali ba hadisin annabi ba ne? A ya ba hadisin da magana a shiriyar sahabbai ce, sahabbai ko suna shiriwa ne akan abin da annabi ya bar su, musamman Umar dan Khattab wanda yake cikin khulafa'ur rashidun da manzo Allah ta alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ur rashidun, khulafa'ur rashidin ina cikin khulafa'ur rashidin, shiriyar sa shiriya ce ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yasa waɗansu suke ɗaukan abin da Abubakar da Umar da Usman suka yi ittifaki a kai daidai yake da ijma'i, waɗansu malamai sun faɗi haka. Ɗaya kenan, idan sahabi ya ce mutane a lokacin manzon Allah ana kaza, daidai yake da ya ce annabi ya ce. Wannan a ka'idar ilimin hadisi, kamar yadda Imam al-Iraqi ya ce qawlu sahabiyyi min as-sunnati aw nahwu umirna hukmuhu ar-raf'u walau ba'da an-nabi qalahu bi asuri ala as-sahih wa huwa qawlu al-akthar, wa qawluhu kunna nara in kana ma 'asr an-nabi min qabili ma rafa. Idan sahabi ya ce kaza na daga cikin sunna, ba sai ya ce sunnar annabi ba, kai tsaye za a ɗauka daidai ki da ya ce annabi ya ce. Idan sahabi ya ce mun kasance a lokacin annabi muna ganin kaza kaza ne, daidai ki da ya ce annabi ya ce ko an aikata kaza a gaban annabi. Sallar dare da mutum zai da matarsa ya halatta, wannan ya halatta, za a ko hadisi da ya nuna manzo Allah ce Allah ji kan mutumin da zai tashi da dare dan nafila ya tashi matarsa, in ta ki tashi ya watsa mata ruwa a fuska dan ta tashi ta sallah. Kuma Allah ji kan matar da za ta tashi ta tashi mijinta su yi kiyamul laili, in ya ki tashi ta sa masa ruwa a fuska dan ya tashi su yi sallah. Sai dai a nan gurin miji ba zai ce wa matarsa ba dole ki tashi bi, a sai tashi ya kayansa, in ta ga dama ta bi shi ruwanta, in ta ce ni barci na zan yi kare zarge ta, tunda ba wajibi ba ne mustahabbi. Ita ma mace kar tana da kishin addini ta zo tana ta zargin mijinta ko kiyamul laili baya yi, ba wajibi ba ne ba kiyamul laili, kila na wadansu ayyukan kuma da yawa wanda ke kuma baki iya yi. Kasa akwai waɗanda suke zahafa mutum akan mustahabi, wannan baya cikin shari'a. Sannan sassanan ka kwadaitar da mutum, amma ba har mutum a yi fushi da shi ba dan baya kiyamul laili, ko kai kai fushi da ita dan ka tashi ka yi kiyamul laili ba ta bi ka ba. Annabi ya tashi ya kiyamul laili a gidansa, amma ba tare da ya cewa matarsa tashi mai ba. Lokacin da ya kwana a ɗakin Maimuna bintul Haris, Abdullahi dan Abbas da ya ga manzo Allah ya tashi ya tashi ya bi shi, amma ita matar bata zo sun yi sallar tare. Gashi kuma kwana ɗakin Aisha ya kiyamul laili, ta kai ta mana duk abin da ya auren, amma ita bata yi sallar tare da shi ba. Ina fata an fahimta. Wato mutum ba zai ce ba tashi mai dole, ya iya cewa to zaki sallar dare, ni dai zan yi sallah, ya ci gaba da yin kayansa. In ta ga dama ta zo ta yi tata daban, shi ya tashi daban. In ta ga dama ta zo ta bi shi.
Don ya sha bamban da mu zo mu haɗu a masallaci mu yi sallar jam'i din. Haɗuwa a gida ni da matata mu ya sha bamban da mu zo mu don ba zuwa masallaci mu haɗu don sallar nafila din zai ba da wata sura wadda a nan ne bid'a za ta ginu. Amma dan kai a gida wace bid'a za ka haifar tsakaninka da matarka kam? To wannan kuma yake cewa mutum ne zai addu'a sai ya ce don annabi ko don fallar annabi. Wannan bai halatta ba. Ba a yin tawassuli da zatin annabi ko da falalar annabi. Annabin yana da falala, amma falalarsa ta sace shi kadai, kai ba za ka ce a baka falalarsa ba, don kai baka cancanci falalarsa ba. Da haka ya kamata mu fahimci wannan. Ana tawassuli da sunan Allah ko da sifarsa ko da imani ko da aiki na gari ko da addu'ar wani salihin bawa da yake da rai. Wannan mun sha faɗin wannan a cikin karatu. Amma da gangan malaman bid'a sai su yi amfani da wannan cewa to kaga wannan ya nuna waɗannan mutanen makiya annabi ne, kaji ma wai ba za ka ce dan annabi ba, wato su annabi ma ba da matsayi. Kaga a nan gurin tayar da kura ne da gangan a shigar rikici kan abin da ba shine abin rikicin ba. Ba wanda yake jayayya tsakanin mu da su kan cewa annabi na da falala. Annabi yana da ita 100%. Ba wanda ya kai shi falala, ba wanda ya kai shi daraja, ba wanda ya kai shi mutunci, ba wanda ya kai shi matsayi. Shine afdalu khalqillahi alal itlaq. Duk cikin halittar Allah ba irinsa. Wannan an riga an gama. Saboda haka kuma Ahlus sunna ba sa jayayya akan wannan. Amma inda Ahlus sunna suke jayayya, ka ce a bani dan annabi, ya Allah ba ni kaza dan annabi, menene hujjarka a musulunci in ka faɗi haka? Shine abin da Ahlus sunna suke tambaya a ba su ansa. Wannan bai kore fallar annabi ko matsayinsa ba, amma halaccin kai haka a aiki ya halatta ko bai halatta ba, ana ake rikicin. Ina fata an fahimta. Alaikum salam.
Suna da karanta a raka'a farko. Wani lokaci idan karanta ta ko ya karanta ana sallah sai da an yi da addu'a ko da ce wannan na da da sai.
Wannan hadisin da'ifi ne, ba a aiki fada idan an karanta suratul tin a ce bala wa nahnu ala zalika min shahidin, hadisi na da'ifi, bai halatta ba ya aiki da shi.
Wani yawan nan da ake zan ga idan
Yau kai haƙuri mana kuma an maka ɗaya kuma yanzu kuma ba ga takardu ba hannuna. To wanda dai bai ji takardarsa ba yawanci kila ta ki karantuwa ne. Kace kiyamul lailin da ake kome?
Idan ana sallah sallar asuba raka'a ƙarshe sai liman ya shi ya ki kowa kuma sai shi.
A kiyamul laili?
A cikin sallah asuba.
Ko a sallah asuba a raka ta ƙarshe sai a yi shiru.
Sai liman ya shi.
Alkunut ne ake karantawa. A mazhabar malikiya ana yin alkunut a cikin sallah asubahi a raka'a ta ƙarshe. To amma wannan alkunutun baya da asali ta fuskar hadisi. Baya da asali. Sai sa hadisi ya tabbata cikin Abu Dawud, wani sahabi dan sa ya je Iraki ya ga waɗansu mutanen Iraki suna yin wani alkunut sai dawo yake tambayar mahaifinsa. Sai ce ai bunai innahu muhdath. Ce kai dana wannan bid'a ne. Ma'ana lokacin annabi baya yin sa. Babu hadisi ko ɗaya da annabi ke alkunut a cikin sallah asuba. Annabi na yin alkunut na iri biyu, ko dai alkunut na nawazil idan wata musiba ta sauka, ko kuma alkunut na sallar wuturi a cikin wuturi. To shi kuma alkunut na wuturi ba kullum ake yin sa ba, wata rana ayi wata rana a ki, shine sunna. Idan ka ɗauka a cikin dukkan daren Ramadan kullum sai ka alkunut, to kuma ka yi bid'a. Amma wata rana kai wata rana ka ki, wata rana kai wata rana ka ki, shine sunna. To amma yanzu ko a masallatan Ahlus sunna in ka zo sallar tahajjud baka yi alkunut ba, ai wani ma zai gaji kamar ma gaba ɗaya sallar qiyamul layl ba ta da amfani. Dan ka san yawancin mutane addu'ar take kai su ba sallah ba. Ita ko sallar ita ce kashin bayan abin.
Idan an kiran sallah, kafin kiran sallah ana faɗin la ilaha illallah, sai a yi salatu annabi ma a yi kuma wasila.
Ko akwai wani abu da za a iya faɗa kafin a yi
Wannan na sha faɗa cewa da zaran an yi kiran sallah kana maimaita abin da mai kiran sallah ke faɗa ne. Wajen hayya ala sala da hayya ala fala zaka ce la hawla wala quwwata illa billah. Yayin da ya je ƙarshen kiran sallah ya ce la ilaha illallah, kai ma zaka ce la ilaha illallah. To daga nan sai kai salati ga annabi, daga nan gurin kuma sai kai Allahumma rabb hadhihi da'wati tamma. Ina jin na sha faɗin wannan abin karatu. Habba Saidu, yanzu sai na ce maka wannan babu kyau bayan na faɗa ma ga yadda sunna take. Za ka iya haddato duk abin da mutane ke yi na bid'a. Idan aka ce ga abin da shi na annabi ya ce a yi, to kuma sai an ce ga abin da sauran mutane suke yi, na ruwanka da sauran mutane? Yanzu an ce da mai kiran sallah ce la ilaha illallah, kai ma ka ce la ilaha illallah, ka kare, sai me? Sai salatul Ibrahimiyya. Daga nan sai Allahumma rabb hadhihi da'wati tamma, daga nan sai raditu billahi rabban wa bil islam dinan zuwa ƙarshe. To kuma sai kai wa kanka addu'a, sai kai wa kanka addu'a. Amma wani idan an ce la ilaha illallah zai tashi ce wahdahu la sharika lahu kaza kaza kaza, kaga wannan bid'a ne. Maganar da ya faɗa wahdahu la sharika lahu gaske ce ko ba gaske bace ba? Amma Allah ya shar'anta a faɗe ta a wurin ba mahallin ta ba ne ba. To kaga a nan wurin idan ka hada da irin yan bid'a masu tada kura, sai na ce kaga ma wato wahdahu la sharika lahu ma wai ba addini ba. Kaga ku ba shi ba kansa kuke musu ba. Ina son ku rinka fahimtar abin da shine ake jayayya akai, ko ba haka ba? Idan ka je ka da wani dan rudu sai ya shiga rediyo Kano ya ta rudu, ko ba haka ba? Ya je ce ai kaji ma mutanen ma sun ce kar ai kaza, sun ce kar ai kaza, ko ba haka ba ne? Abin nufi wa da wala sharika lahu kalma ce ta gaske, ko shakka babu gaske ce. Amma shin Allah ya shar'anta mu faɗe ta a nan inda aka faɗe ta? Bai shar'anta. Suratul Fatiha gaske ce ko ba gaske bace ba? Amma idan ka zo ka zauna a madadin karatun tahiyya sai ka karanta suratul Fatiha a wajen, ka yi ba ta yi ba. Alqur'ani gaske ne, amma idan ka zo cikin ruku'i ko ka zo cikin sujada ka karanta alqur'ani, kama ka san bai ba, tunda manzo Allah ce inni nuhitu an aqra alqur'ana raki'an aw sajida, an hana ni karanta alqur'ani cikin ruku'i ko sujada. Sai wani zo cikin ruku'i ya ci gaba da karatun qur'ani, ya zo cikin sujada ma ya ci gaba da karatun qur'ani. Kaga a nan ba ma rikici akan qur'ani zancen Allah ne ko ba zancen Allah ba ne, wannan mun riga mun gama. Alqur'ani zancen Allah ne kuma shine mafificin zance gaba ɗaya. Amma inda ka sa shi nan mahallin sa ne ko ba mahallin sa ba ne ba? Duk inkarin da muke wa yan bid'a fa akan irin waɗannan abubuwan ne, akan irin waɗannan abubuwan ne. Wato ba wani rikici mu da su akan cewa annabi yana da falala ko baya da shi, a ittifaqi ne annabi yana da falala. Ba wani rikici mu da su cewa shin akwai wanda ya fi annabi, a'a babu wanda ya fi annabi. Alal itlaq cikin halittun Allah shine sayyidu walad adam, bal sayyidul khalqi ajma'ina. Kaga wannan an riga an gama da shi. Amma sauran abubuwa da ake yi da sunan shi, shine ba da lasisi, shine ya ce ayi. To kaga wannan ita ce magana ta ilimi, kuma ita ce magana ta hankali da kowane mai basira kamata ya tsaya ya kalle ta. Amma kawai sai wani mutum ya tada kura da gangan ya rikice ya kici ya ta faɗa kan wani abin da ba a kansa ake jayayya ba. To kaga nan sai ka ƙyale har sai ya gama faɗa, sai ka ce to kai ai kana jifa ne ba a filin yaki ba, ramitum fi ghairi maidan, wato harba mashi kake ba a filin faɗa ba, a kasuwa kake harba mashi. Shi ko mashi ana harba shi ne a ina? Kibiya ana harba ta ne a filin daga. Yanzu kai ka saki mashi ba a filin daga ba, dawo nan ga dagar maganar inda take shine kaza da kaza da kaza da kaza. Duk inda ya nemi ku yi faɗa ko ku yi rigima, kar ka yadda ku faɗa ko rigima. Duk inda ya zagi kar ka mai da zagi, amma kai wa mutane wannan bayanin su fahimci me ce matsayarka. To za ga alhamdulillah mutane suna fahimta. Ka ko yanzu kan ko shakka babu kasuwar suna ita ce take ci, kasuwar bid'a kuma kullum sai rushewa take cikin ikon Allah. Kullum aka waye gari sai bid'a ta rabu, sai suna ta wannan falala ce ta Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Alaikum salam. Na'am.
Kuma mutum zai addu'a, da ya kamata ya koyi wajen yin addu'a?
Eh. A abadan Allah, kai kana ina din nake maganar nan? Barci kake ko kuwa? Nace ayi tawassuli da sunan Allah da sifar Allah, walillahi al-asmaul husna. To wannan bai isa ba? Kai tawassuli da imaninka, kai tawassuli da aikinka na gari, sallarka, azuminka, san da kake wa annabi ibada ce, zaka yi tawassuli da ya Allah dan son da nake wa annabi, ya Allah dan son da nake wa littafin ka alqur'ani, ya Allah dan imani na da alqur'ani, ya Allah dan imani na da manzon Allah. Shikenan fa. Wa alaikum salam. Ku yi haƙuri, tambaya ta ƙarshe, takarda ta ƙarshe.
Budurwa ce sai ta mutu ba tare da ta yi aure ba, a aljanna za ta samu miji ko ba za ta samu ba? Wannan za ta samu miji da izinin Ubangiji. Ka san a aljanna ana yin sababbin halitta cikin mazan da matan, da haka ba namijin da zai rasa mace, ba matar da za ta rasa namiji. Ko da ta mutu ba ta taɓa yin aure ba, za ta samu namiji a can gurin da izinin Ubangiji. Tunda aljanna za a rage akwai sauran wuri a cikin ta, sai Allah ya halicci waɗansu halittu dan a cike waɗansu gurbin bayan duk ɗan aljanna sun shiga. Za a samu sauran wajen da sai an sake halittar waɗansu halittu. Duk matan da ke cikin aljanna fa, amma kuma sai an sake halittar na duniya ɗin nan fa a ƙara, sannan a yi kasafin su. Da kin gani babu yadda za a yi wata tayar, ba wanda zai zama goro cikin aljanna, ba kuma wanda za ta zama to ba zaura da ba ta da miji ko budurwa da ba ta da miji cikin aljanna da izinin Ubangiji. Maganar ta ƙarshe, dan Allah, dan Allah, yaushe za ka fara tafsirin azumi a Kano? Ranar da kuka shirya. In kun shirya sai ku yi magana insha Allah ta'ala. Ayo, a nan gurin? Ai da an kun shirya ba nan za ku faɗa ba. Tafsiri dai a Maiduguri kun san ba da goma zai ba. Dole wata rana za a dawo Kano, amma yaushe ne za a dawo Allah ne ya sani. A kashin gaskiya samun nasarar da ake a Maiduguri shine yake bani kwarin gwiwa da kuma gaske sosai da mutanen Maiduguri suke zama wajen harkar tafsirin nan, abu ne mai ƙarfafa gwiwa. Amma dai ko shakka babu dole wata rana a san shekaru tafiya, dole wata rana abin da kake yi kullum kullum ba kullum zaka iya yin sa ba, amma yaushe ne wallahu a'lam. Ina ganin shirin na kuma yana da amfani ƙwarai da gaske kun shirya. Assalamu alaikum warahmatullahi.
فاليوم الذين آمنوا من الكفار يضحكون على الأرائك ينظرون.